Sannan ya ce wa bayanin annahu ta'ala almustahiqu lil hubbi wat ta'zim. Kuma cikin waɗannan ayoyi akwai bayanin cewa lallai Allah madaukakin sarki shine wanda ya cancanci a so shi kuma a girmama shi. Domin abubuwan da mutum yake so ko kuwa yake mu'amala da su, yana mu'amala da kowane abu da dalilinsa. Yanzu kaga mutum yana da mace, in aka tambaye shi kana son ta, zai ce me? Yana son ta, son ta ne ma yasa ya kawo ta gida. Amma yana son ta tare da girmamawa ne? Sai dai ita ta yi me? Sai dai ta girmama shi. Sannan girmama wannan mataki mataki ne. Mutum yana son iyayensa, yana ganin girmansu. Yana son malaminsa, yana ganin girmansa. Yana ganin son ubangidansa, yana ganin girmansa. Amma wanda ake masa so na ƙarshe da girmamawa wanda babu kamansa shine Allah jalla wa'ala. Kuma idan za ka ba masa bauta kana so Allah ya karɓi ibadan, to wajibi ne ka bauta masa alhalin kana so kuma kana ganin girmansa. Bautan Allah wanda yake cike da hubban wa ta'ziman shine ibadan da mutum yake yi baya jin kunci a zuciyarsa, baya jin cewa ya rasa mafita ne kawai. A'a, wanda yake bautan Allah a bisa wannan ka'ida na hubban wa ta'ziman, da aka ga yana jin nishadi a ibadan da yake. An ka gan shi a sallah, ba yana yi ba ne a yadda kara a rabu da kiyashi, a yadda ƙwallon mangwaro a rabu da ƙuda. A'a, yana yin sallan ne a matsayin tana da daɗi a zuciyarsa. Kuma misali ya ishe mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan waje ya hautsi ne, abubuwa suka yi zafi, sai ya kira Bilal, ya ce da kai, ya ce da shi, ya Bilal, arihna bis sala ya Bilal. Yakan ce, Bilal, zo ka sanyaya mana zuciya da sallah. Daga lokacin da ran manzo Allah sallama ya ɓaci sun, domin zakka ya hau kansa, ba yadda ake ba da fatawan buhu 10 ba. Duk wanda ya ce ya buhu 10 ne, to in ya kuskure ya buhu 6 bai ba da zakka ba, to ya jira ranar lahira da ya je ba da zakkan nomansa da ya bai biya ba. In dai amfanin gonanka ya kai buhu 6, to zakka ta hau kansa. Domin ausiki 5 shine nisabin zakka na amfanin gona. Kowane ausiki ɗaya kuma sa'i 60 ne. 60 so 5 nawa? Eh? To lokacin da ka noma amfanin gona, ka kashe kuɗi a gonanka, sai ta zo iya abin da ta tsaya hala bai wuce iya wannan buhu 6 ko mudu 460 ɗin nan ba. Mai yiwuwa in kuɗinta da a yi, abin da ka samu bai kai 1 bisa 10 abin da ka kashe a gonan ba. Haka za ka cire zakka. Ya za ka cire zakkan nan? Wannan abun 10 da ka raba shi kashi 9, Allah ya bar maka wannan naka ne, kashi 1 kuma na Allah ne. Ka bayar da shi ga wanda Allah ya lissafa ya yadda a ba su zakka. In ka ba mu wani wanda baya daga cikinsu, baka yi zakka ba. To lokacin da zaka ba da wannan zakkan, duk da gashi kana ganin noman in kai lissafi faɗuwa kai, ba za ka mai da kuɗi ba, amma dai tunda Allah ya fitar maka da tsiron daga ƙasa ka samu, to dole ka cire wannan abu, kuma ka cire shi kana jin daɗin rai, kana jin daɗi a zuciyarka. Haka lokacin da aka ce an ga watan Ramadana, to ka yi murna da farin ciki, ka ɗauki azumi cikin nishaɗi, kuma ka rinƙa yin azumin cikin nishaɗi kana bauta wa Allah. Ba ka riƙa yi kana tunanin da ana fansa da kuɗi, da na ba da kuɗi na haƙura da azumin nan. Kaga wannan kamar mutum ne babansa ya ce masa je ka gona ai aiki kaza, sai ya ce a ni kawai barin ba da kuɗi a je ai aikin nan. Ai rashin ganin girman uban ne. In yana ganin girman uban, ya je ya yi aikin, in ya so in yana da wani shawari ya tunkare shi da shawari. To balle Allah da ya halicce kusan da yake so ka ɗauka, kai kuma kana maganin baka buƙatan wannan, kai ga zaɓinka. Kaga wannan rashin ganin girman Allah ne. Ai da aka ce ai azumi, akwai wa'azozi da yawa a gare mu, sannan kuma akwai amfani ga lafiyar mu. Shi yasa aka shar'anta mana. Saboda Allah ta'ala ya ce ya shar'anta mana ne dan mu zama masu taƙawa. Da haka cikin waɗannan ayoyi akwai bayanin cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya cancanci a so shi sannan a girmama shi. Wal ijlal wal ikrami, da darjantawa da kuma karramawa.
Fa akhbara annahu wahdahu almutafarrid bi tadbiri ibadihi. Allah madaukakin sarki kuma sai ya ba mu labari cewa shi kadai shine wanda ya ɗayantu wajen gudanar da bayinsa. Duk abin da ke gudanuwa cikin sha'anin bayi, Allah shi ya ga dama suke gudanarwa. In bai ga dama ba za ka yi ba. A wani irin yanayi, wani hali? Fi yaqazatihim wa manamihim. Lokacin da mutum ya kwanta yake bacci, Allah madaukakin sarki shine yake gudanar da rayuwarsa a cikin bacci. Idan mutum ya farka, Allah shi yake gudanar da rayuwarsa lokacin da ya farka. Kuma in ba ma wani lokaci dan adam mahaukaci ba, bawan Allah, lokacin da ka kwanta ka hange baki kake bacci da daddare, tsakan da suke ɗakin ka waye hana su zo su cutar da kai? In ba kariyan Allah ba, waye ka wage baki tsaka ta zo ta maka, ta tsatta maka yawo a ciki ba, ko ta tsatta maka a hanci, ko ta tsatta maka a ido? Wani sai shekara 10 da maciji a ɗakinsa bai san da macijin ba. Wa ya hana macijin ya cutar da shi? Kana da wani wanda ya kare ka akan shi ne? Babu. Kiyashin da yake yawo a ɗakin ka shi kaɗai, in banda Allah ya hana shi in kana bacci ya zo jikinka ba, shi kaɗai in ya zo zai halaka ka. To Allah Maɗaukakin sarki shine ya kaɗaitu shi kaɗai wajen gudanar da bayinsa lokacin da suke farke da lokacin da suke bacci. Sai kaga ka hau abun hawa ka yi ta tafiya, ka kalli tayan motanka ko a mashin ɗinka ko kaza, ka tabbatar akwai matsala, ta mutu, amma kaga mutum ya narka abun hawa kaya yana ta zura gudu. Wa ya kare shi? Yadda zaka gane Allah ne ya kare ka, bai ga daman ka hantsila ba. Wani kuma sai kaga tayin motar nasa sabi ko mashin ɗin nasa sabo, sai ka rasa me dalilin da yasa mashin ɗin ta yi bindiga, tayin ya yi bindiga, ba dutse ba kusa ba komai. Allah ya ga daman ya kafa aya a kansa. Da abubuwa ire-iren makamantan waɗannan daban-daban. Sai kaga wani ya yi ganganci ya ci abinci ya ƙoshi ya kwanta bacci ya tashi lafiya. Wani sai ya ci bai cika ciki kamar yadda wancan ya cika ba, amma yana kwanciya sai Allah ya jarabce shi, sai abincin ya hauro ya makure shi, sai a ɗauki gawansa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki shine yake shi kaɗai shine yake gudanar da rayuwar bayinsa. Wa annahu yatawaffahum bil laili wa fatin nawm, kuma shi yake kashe su da daddare, amma mutuwa irin na bacci. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Dan haka bacci mutuwa ne. Duk lokacin da mutum ya kwanta bacci, zara ransa ake yi, gawa ne, zare ran ake a tafi da ita sama. Shi yasa mutum sai in yana bacci ya riƙa yin waɗansu ganin wasu abubuwa a cikin bacci. Wannan abubuwan da wani yake gani lokacin da yake bacci, abubuwan ba a nan suke ba, a sama lokacin da ake haurawa da ran sama ne ko take dawowa, a lokacin da yake yin irin waɗannan gane-ganen. To Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake kashe rai, kenan ya ɗauki ran mutum lokacin baccinsa, wani kuma daga nan ba za ta dawo ba. Wani in ya kwanta baccin, daga baccin ƙarami sai ya zarce babba, sai mun haɗa filin ƙiyama. Wani kuma in ya kwanta baccin sai Allah ya dawo da ran. Fata dawo harakatihim, yayin da wannan bacci ya ɗauki mutum shikenan motsinsa kuma sai ya zama yayi ligib, ba sauran motsi. Yayi ka zo ka ɗaga ƙafan ka buga, in mai nauyin bacci ne ina ta yi nisa. Sannan wa tasrihu abadanahu, sannan kuma a wannan baccin da ɗan adam yake yi sai gangan jikinsa ya huta. Wannan kiwon lafiya kenan na musulunci. Wa yab'athuhum fil yaqazati min nawmihim, sannan Allah ta'ala shine wanda yake tayar da su daga cikin baccin su zai zama sun farka. Liyatasarrafu fi masalihihim ad-diniyya wa dunyawiyya, domin su samu damar da za su gudanar da al'amuran su na rayuwar duniya da addini, duk abin da zai zama amfani su addinin su da rayuwar su bayan sun farka daga bacci sai su yi. Ya tafi masallaci ya yi sallan asubahi, Ya zauna ya yi azkar, ya yi karatun Qur'ani, wala Allah ya haƙuri ya zauna ya jira har rana ta fito, ya tashi ya yi nafila a bashi ladan hajji da umara. Ya dawo gida ya je ga halin da kowa ya tashi, ya tafi ya duba iyayensa in suna raye, sannan a fita nema. Kwacin sallah ya dawo, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, duka ana neman duniya, ana neman lahira ga wanda Allah ya masa basira. Wa huwa ta'ala ya'lamu ma jarahu ma wa ma kasabu min tilkal a'mal. Allah madaukakin sarki kuma yana sane da abin da mutane suka aikata da abin da suka yi tanadi a cikin waɗannan ayyuka a lokacin wuni. Summa la yazalu ta'ala hakaza ya tasarrafu fihi. Allah ta'ala haka yake tasarrufinsa a cikin bayinsa hatta yastawfu ajalahum, har sai in halittu sun cika ajalin da Allah ya ɗiba musu. Ran da kwanan mutum ya ƙare, ajalin da aka ɗiba masa, dama an ɗiba masa shekara 60 ne, ran da ta cika shi kenan sai tafiya. Wani an ɗiba masa kwana ɗaya zai a duniya, da haka yau uwar sai ta haifa, gobe sai Allah ya ɗauki kayansa. Wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza, kowa da ajalin da Allah madaukakin sarki ya ɗiba masa. Kuma idan ajalin nan ya zo sai an tafi ba makawa. Li kulli ajalin kitab. Quba bi hadha tadbiri ajalun musamma, da waɗannan gudanarwa da Allah madaukakin sarki yake yi sai ya hukunta wani ajali wanda ya ambata ya sanya. Wa huwa ajalul hayati, shine ajali na rayuwa. Wa ajalun akhar fi ma ba'da zalika, da kuma wani ajalin na daban wanda zai biyo bayan wannan. Wa huwa al-ba'thu ba'da al-maut, shine tashi bayan mutuwa. ولهذا قال, saboda haka sai Allah ta'ala ya ce thumma ilaihi marji'ukum, sannan zuwa gare shi ne za ku koma, la ila ghairihi, ba zuwa ga waninsa ba. Thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan Allah ya baku labari akan abin da kuka kasance kuna aikatawa min khairin wa sharri, na alkhairi da na sharri. Duk abin da muke aikatawa a rayuwar nan, wato wannan kadai ya ishi dan adam abun tsoro. Duk abin da mutum ya aikata a bayyane ko a ɓoye, haka za a zo a baje masa. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Dan adam ba wani abin da za a kama shi da shi sai abin da ya aikata. Kuma duk abin da mutum ya aikata, Allah ya ce sai an nuna masa kayan shi ya gani da kansa. Shi yasa mutum kar ya kuskure ya aikata sharri, domin in Allah ya ɓoye maka a duniya kai kuma ka yi ma wani sharri, a lahira Allah zai tona asirinka. Kuma gara a tona asirinka a duniya da ka yi ganganci a ce a lahira ne da a bankaɗo al'amuran mutum, to ta ɓaci. Duniya ana gyarawa, ba haka ba ne? Yanzu in wani ya je ya ƙulla wa ɗan uwansa sharri, in asirinsa ya tono a duniya, wala Allah wani ma kafin ka ce yafe maka ya ce je kana yafe maka, rashin sani ne. To a lahira kana nufin mutum ko uwarsa ne za ta yafe mishi wani abu ne? Wallahi a lahira uwa ba za ta iya wa ɗanta kyautan abin daidai da ɗigon ƙwayan zarra na alherinta ba. Ɗa ma ba zai iya bata ba, matanka ba za ta iya baka ba, kai ma ba za ka iya bata ba, kowa ta kansa yake yi. To kafin a je wancan fili na nafsi nafsi, duk yadda Allah ya ta kwaɗaitar da musan juna, a'a ka taimaki ɗan uwanka a duniya ne za ka yi wannan taimakon. In aka tafi lahira kowa ta kansa yake yi, ba yafiya a lahira akan irin waɗannan abubuwan. Kowa so yake ya samu ya yago a jikin wani da ya cuce shi, ya samu ya kai labari. Idan an kammala ne dai an je tafiya aljanna, akwai waɗanda da a duniya akwai ɗan ƙulli tsakanin wani da wani, to wannan kuma daban. Shine wa naza'ana ma fi qulubihim min ghillin,
في صدورهم.
Ma fi sudurihim min ghillin. Wannan ne kuma idan aka gama aunawa kowa ya haura ya haye sikeli, to wanda akwai ɗan ƙulli tsakanin ka da wani, to kafin ku shiga aljanna yayi an yi sulhu, ya an gama sulhun ta ku sai ku shiga aljanna, dan ba a gaba aljanna, ba a kulla juna. Amma ka zalunce shi, a wannan kan sai an biya. Allah ya kare mu ya gafarta mana. To mu nemi tsarin Allah daga kunyan lahira. Kunyan lahira ba ta da kyau. Wa huwa ta'ala alqahiru fawqa ibadihi, kuma Allah madaukakin sarki shine wanda yake mai iko mai rinjaye akan bayinsa. Yanfudhu fihim iradatihi ash-shamila, da haka yana aiwatar da abin da ya so a cikin bayinsa gaba ɗaya. Duk abin da ya so shi zai faru. Yanzu duk zaluncin da ake wa mutane a ƙasar nan na shugabanni, haka Allah ya ga dama ya faru, Wala Allah saboda mu ma ba ma ƙaunar Allah. Da a ce canji, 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 to canjin da in ka ji mutum yana kiran canji, to ta canja a kansa ne, ba wai yana nufin shine yanzu wani ya hau madafin iko wanda da a riƙa bashi kuɗin mutane yana ci, to an samu canji. Amma canji na ayi adalci, a ɗan Najeriya baya son wannan. Kuma gashi nan Allah yana gasa mana sakamakon abin da muka yi. Yanzu zaɓen da aka yi wanda ya wuce, ai mutane a cikin kashi 100 a ƙasar nan, kashi 80 ba su yi zaɓe don Allah ba, an yi zaɓe ne don kuɗi. Shi kan shugaban ƙasar me aka riƙa faɗa? Akwai wanda maslahan musulunci don a nuna izzan musulunci suka yi zaɓen shi, amma akwai wanda sun zaɓe shi ne saboda an ci ai shi akwai kuɗi. Ba haka ba ne? Haka aka yi sauran zaɓuɓɓukan. Ka sauko 'yan majalisu, zaɓenmu da muka yi na 'yan majalisunmu a yankin nan kaf, in ka cire ɗan majalisan jiha shine kawai za a ce ba kuɗi ya nuna ba, magoya bayansa da wanda har aka zo aka yi zaɓe shi ne ba za ka faɗi wannan ba. Amma da ɗan majalisan tarayya da ɗan majalisan dattawa, don kuɗi mutane suka zaɓe su. Gani ake da sun tafi kuɗi ya zo, kuma ya Allah ya yi jarabawan sun tafi ga kuɗin nan, ana ba a taɓa yin tenuwan da ake ba da kuɗi wa 'yan majalisu na wucewa hankali irin wannan ba, amma ya rasa ina kuɗi yake. Suna nan wanda suka yi ta wahalan suka yi gaba da wasu akan su, suna nan jiya yau, gara ma jiyan da yau. Wani rigunan sama da yake sawa na da sun fi haske, yanzu ƙara koɗewa suka yi. Wani yana da abin hawa yanzu babu, ɗan cefanen da yake wani babu, jarin shagon shi duk ya ƙare, saboda ya yi ba don Allah ba, Allah ya ɗanɗana masa kuɗa. Kuma yanzu tun da dama don duniya ya yi, abin da Allah ya yi magana na wanda ya mara ma wani baya don duniya tana nan a kansa wannan hukuncin. Kuma duk abin da suke na ba daidai ba, tun da sanansa ya yi don kuɗi ne, ba dama nagartan ya hango ba, duk abin da suka yi da shi ake rabawa. Ai akwai hatsari ka kuskura ka angiza wani, ka taimaka mishi je kan wani madafun iko. In kai da gangan ka san ba zai yi abin da ya kamata ba, ka zaɓe shi, in yaje duk ɓarnan da ya tara kuɗi. Amma idan ka kyautata masa zato, saboda kai abin da ka sani a kansa alkhairi ka sani, sai ka mara masa baya, to in ya je tsiya kai ba ruwanka, domin kai ba dan tsiya ka zaɓe shi ba, ka zaɓe shi ne don me? Don alkhairi. Don haka daga kan shugaban ƙasan har ƙasa, duk wanda wani ya zaɓe shi saboda shi alkhairinsa ya sani, ya zaɓe shi da fahimtar alkhairin zai yi, to shi yanzu duk wannan tsiyan da suke bata shafe shi ba. Amma da sanan ka goya wa mutum baya ya azabtar da jama'a, to tare a ciki kana cikin laifin azabtarwa, gashi kai ma da kai a ciki. Allah ya shiryar da mu. To rayuwa tana da buƙatan mutane su riƙa kulawa. To duk wannan abin da yake faruwa da sanan Allah, kuma wallahi sai mun gyara, sai mun gyara mu a ƙashin kanmu, mu gyara, mu canja yanayinmu. Kuma wato ba abin da yake gyara mutane bayan addini. Yanzu dauran da muka yi, abin da zai baku mamaki, tun a wajen dauran muke tattaunawa da wasu, na ce musu yanzu wani darasi kuka ɗauka a wajen nan daga cikin darussa? Suka ce me na hango? Na ce musu bari in baku darasi guda ɗaya don mu fahimci har yanzu ba a kama hanyar gyara a ƙasar nan ba. Suka ce me wannan darasin? Na ce musu wallahi in ba tsoron Allah a koyar da mutane ba, wallahi ba duk jami'an tsaron da za a tanada, wallahi ba abin da zai canja, sai abin da zai karu. Shi ma wanda ka ba ɗauko shi ka ba shi jami'in tsaron, shi ba mutum ba ne, ba ɗan Najeriya ba ne, ba irin tunanin ba ne a zuciyarsa. Ai kana ɗaukan shi aiki ka ba shi bindiga, ka ba shi lasisin ya zama ya yi nashi ɓarnan ne shi ma. Shi yasa ɓarna nawa ne da a yi, sai kaga an zo ana bincike sai a samu da jami'in tsaro a ciki. Ba imanin yake da shi ba, tsoron Allah yake da shi ba, shi ma baya son ƙasan, baya son al'umman ƙasan. Da haka shi ma dama kaɗan yake jira ya yi amfani da ita ya yi zalunci. Amma duk wannan taron da aka yi sama da mutum 100, sama da mutum 100, ko kuɗi ka zubar a ƙasa a cikin masallacin ka kama hanya ka tafi, wallahi da ka dawo ₦5 ba ko canja masa waje ba wanda zai yi. Har muka gama sati guda ɗin nan da kayanmu da kuɗaɗenmu, wayoyi a sai ka kwanta bacci ƙofar masallacin a buɗe, ka jona wayanka a caji ka kwanta bacci, duk ai bacci wayoyi suna jona, ba wani wanda zai zo taɓa maka.
Har aka gama aka tashi, ko sabulu ba wanda ya ce ya ga wani ya taɓa masa sabulu, ba wanda ya ce wani ya lakata min man shafawa, ba wanda ya ce wani ya taɓa min turare, ba wanda ya ce wani ya ɗauke min fensir, ba wanda ya ce wani ya taɓa min kaza, har aka gama aka kammala. Me yasa al'umman da suka haɗu a wannan wajen sama da mutum 100 suka yi rayuwar sati guda, amma ba a taɓa abun kai fiya wata, fiya wata wannan da kake gani gashi kamar abun banza. Wallahi mutum in ya ga yana buƙatar ruwa, ga ruwa yana gani a gefensa, tunda ba shi ya zo ya ajiye ba, wallahi ba zai ɗauka ba. Wajen cin abinci, tunda group group ake zubawa, idan aka zuba abinci wa group, wallahi in ba su ga ɗaya cikon ɗayan su ba, ba wanda zai taɓa wannan abincin. Sai an nemo kowa, kuma kowa haka zai haƙura, ba wanda yake nuna ɓacin rai. Bal ana zuwa ma da a ce group ɗin nan ba mu cika ba, ba a ga wane da wane da wane ba, ba a gansu ba, to a kifa wannan abincin a jira a nemo su. Me yasa mutane suka haɗu a wannan da irin wannan yawan suka tashi babu wani zalunci, babu wanda ya cuci wani? Saboda an tara mutane ne wanda kowa yana da gwargwadon abin da ya fahimta na addini. Tsoron Allah na wannan abin da ya karanta din ya sani na addini, sai ya zama yana control ɗin zuciyarsa, baya bin son zuciya. Kai akwai ana gobe za a rufe, akwai bawan Allah da a anguwan yake haka kawai jin daɗin da ya zo ya ga yadda ake zuba ruwan karatu, ya ce shi dai ba jin larabci yake ba, gashi karatun ba a Hausa, larabci ne zalla. Ya ga yadda aka nutsu, ya ga komai lafiya kalau, bayan gida ba wani wanda ya je yi wa mutane kashi a wajen fitsari a bayan gida har aka gama. Abun ya burge shi, ba aboci yake zaune ba, zuwa yake yana tafiya daga wajen aiki yake zuwa wuƙin. Wannan abun da ya masa daɗi kawai ya zo ya ce don Allah yau da daddare kar a yi abinci, a zo a gidan shi za a ci abinci. Haka ya je ya ɗauko rental ɗin kujeru da dani wani abun nan haka aka kewa kowane a zo a saka wannan tebur ɗin a kewaye da kujeru, wancan haka, wancan haka. An zo a ruwan sha ne kawai aka zo aka jera akan kujerun, akan tebur ɗin dani, amma abinci babu maganan kawowa, sai dai ka tashi ka je kan dogon tebur ɗin da abinci yake, kai da ka zaɓi me kake so a baka. Kalolin abinci ga su nan, nama ma ba kala ɗaya ba ne, akwai na kaza akwai tsire, wanda kake so shi zaka faɗa a baka. Bayan an kammala ya ce bai taɓa tunanin za a tara al'umma irin wannan yawan a ce har a yi wannan kwanakin ba wani wanda ya ce wayyo Allah. Sai da kowa ya ɗebo aka ga abinci a jiki, ya zama jiya yau, ko kuma gara ma jiya da yau, ba wani abin da zai canza wallahi. Kuma duk yawan jami'an tsaron da za a ɗiba da yawan makaman da za a kawo, wallahi bai isa kawo zaman lafiya ba. Sai ya zama mutane an canja tarbiyyarsu, a gina su su fahimci addini, a sa musu son ƙasansu, a sa zauna lafiya. Allah ta'ala ya shirya da mu, Allah ya kawo mana canji na alkhairi. Na'am, da haka Allah madaukakin sarki shine wanda yake wanzar da iradansa mai gamewa wa mashi'atihi al'amma, da mashi'arsa ta gaba ɗaya, falaysu yamlikuna min al'amri shay'a. Haka mutane ba sa iya mallakan komai cikin al'amari. Sannan wala yataharrakuna wala yaskununa illa bi idnihi, ba sa iya motsi ko su daina motsi sai da izinin Allah. In ka ce bari in zauna baran motsa ba, Allah ya ga dama ya barka ne. In bai ga dama ba sai ya jefo maka ƙaiƙayi a tsakiyar baya. Kai zama ka motsa ba, ai dole ka motsa. Ko baka sani ba ashe gefe akwai kunama, shi ya hana ta tattaba ka. In ya ga dama ka motsa sai ya sa ta taba ka. Kaga ba motsi ba har tsalle ma mutum sai yayi. Ba haka ba ne? Duk yadda mutum ya shirya sai ya motsa sai yayi kaza, sai ya jefo masa kare a kwankwaso. Kaga ba sauran motsi. To duk taharrukin da muke yi Allah ne ya ga dama, ko kuma sai jefa wa mutum wani ciwo da zai tsayar masa da aikin zuciyarsa. Zuciya na samun matsalan aiki, ba abin ko wannan hannunka ka haka ba za ka iya yi ba. To Allah ne ya ga dama mai bar mu muke motsin nan. Tun da ya baka lafiyar da kake ji kake gani kake motsawa, bawan Allah ka ji tsoron Allah ka sarrafa wannan abin cikin abin da bai saba wa Allah ba. Rana tsaka Allah yana iya ɗauke kayansa.
Yana ɗaukewa zaka fara ɗan dana sani, tun daga lokacin zaka fara nadama. Mala ya ce wa ma'a zalika faqad wakala bil ibadi hafazatan min al mala'ika. Tare da wannan Allah ta'ala kuma sai ya wakilta wa bayinsa mala'iku masu kula da su. Yafazuna al abda, suna kiyaye bawa, wa yafazuna alaihi ma amila, suna kuma kiyaye masa duk abin da ya aikata. Kama kala ta'ala, kamar da Allah ya faɗi a wani waje yake wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Lallai a tare a duk inda yake, ba wai raqibu wani mala'ika ne daban, atidu mala'ika daban ba. Raqibun atidun sifa ne na mala'ika guda. Ina fata an fahimta, sifa ne na abu guda ɗaya. Fa hadha hifdhuhu lahum fi halil haya. Mala ya ce wannan shine kiyaye wanda Allah madaukakin sarki yake wa bayinsa a halin rayuwa. Hatta idza jaa ahaduhum al-maut, har lokacin da mutuwa zai zo wa ɗayan su, tawaffatu rusuluna, sai ya zamo mala'ikunmu su ne rusul a nan manzanni da ake nufi su ne minal mala'ika. Allah madaukakin sarki dama ya faɗi a wani waje cewa ya sanya manzanni a cikin mutane da kuma cikin mala'iku. Ina fata an fahimta. To rusul da ake magana a nan su ne wani cikin mala'iku, su ne mala'ikun da aka wakilta su da karɓar ran ɗan adam, wanda shugabansu shine malakul maut. Ai ka ji an cewa azra'ilu, a shi ba shine mai karɓar rayukan mutane ba. Wanda Allah ya ɗora masa shugabancin mala'iku na karɓar rayuka shine malakul mauti. Sunansa kenan malakul maut. Bayan wannan bai da wani suna. In ma akwai sunan to Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba. In ma da kana so ka san sunan ya ka bari sai an je lahira. ‘Yan aikanmu mala'iku sai su zo su karɓi ransa, saboda kenan ba mala'ika ɗaya ba ne yake zuwa karɓar rai. Wahum la yufarrituna fi zalika, ba sa sakaci akan wannan aiki. Fala yaziduna sa'atan mimma qaddarahu Allah wa qada, ba sa iya ƙara sa'a ɗaya cikin abin da Allah ya kaddara ya hukunta. Wala yanqusuna, kamar da ba sa ragewa. Duk yadda mutum ya kai da rashin mutunci da iskanci, to a iya kwanakin da Allah ya ɗiba masa da awoyi da sakanni sai ya cika ya mutu. Duk yadda mutum ya kai da alheri, shi ma kazalika, ba a ragewa ba a ƙarawa, haka Allah ya hukunta wa kansa. Ba zai rage maka ba, ba zai ƙara maka ba. Iya kwanakin da aka ɗiba maka kawai shine zaka zo ka yi a duniya ka wuce. Iya awannin ka shi zaka yi, iya mintunan ka su zaka yi, iya sakas ɗin ka su zaka yi, iya numfashin ka shi zaka yi. Yana ƙarewa na ƙarshe zai fita tare da rai. Don haka to waɗannan mala'iku ba sa sakaci a aikinsu, balle a ce lokacin wane yayi ba su zo ba. A duk wanda kaga bai tafi ba, lokacin bai ba ne, amma in yayin zai tafi. Kuma duk wanda kaga ya tafi lokacin ne yayi. Mala'ikan mutuwa baya jin haushin kowa dan da har bai da dangantaka da kowa, balle har ya zo ya ce ya maka munamuna. Dan adam ne ya san ha'inci da munamuna. Amma mala'ikun Allah la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru, su ma'sumai ne daga aikata sabo. Da haka duk wanda kaga sun dira a kansa, to ajalin da Allah ya ɗauka masa ne ya cika. Duk wanda kaga ba zo gare shi ba, to yana da sauran lokaci ne. Allah ya sa mu tashi a sa'a. Wala yanfidhuna min dhalika illa bi hasbi al-marasim al-ilahiyya, ba sa aiwatar da komai cikin ɗaukar ran bayin Allah sai gwargwadon irin abin da Allah ya zana wa kowa. Kaga su ma mala'ikun Allah bai bar musu a hannunsu ba, tsara musu yayi cewa wane ga lokacin ajalinsa, wane ga lokacin ajalinsa. Wa taqadirur rabbaniyya, da kuma kaddarawan Allah wanda yake ubangijin kowa. Thumma ba'da al-mauti wal hayatul barzakhiyya, sannan bayan mutuwa da rayuwa na barzakhu. Aka ce rayuwar barzakhu shine yanzu duk wanda ya mutu yana barzakhu. Bayan rayuwar barzakhu ne za a zo a tashi kiyama. To daga nan kuma shine rayuwa ta ɗore kenan. Amma duk wanda yake nan yanzu yana nan a masaukin da yake tsakanin duniya da lahira. Ya bar duniya bai isa lahira ba. Ita lahira gaba ɗaya ake tafiya, amma barzakhu ne wani yana riga wani. Ina fata an fahimta. Shi yasa a wani waje Allah ta'ala ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Mutane yanzu bayan wannan rayuwar da suke na duniya, a bayanta, a bayansu akwai barzakhu da za su je su rayu zuwa a tashi kiyama. Kuma wannan barzakhu masauki na farko kenan daga cikin masaukin lahira. Duk wanda ya tafe ta, ya shige ta da kafar dama ta Bahaushe, to ya shiga a dama kenan. Duk wanda ya tafi da kafar hagu, Wallahi shi da rahamar Allah fa ko azaba kan so mun taɓa kenan ya fara gani. Shi yasa Sayyidina Usman radiyallahu anhu, amma idan wannan wajen mutum aka shigar da shi a nan ya same shi a lalace, ya ce to munin abin da zai biyo bayan shi ya fi shi tsanani. Ya ce shi yasa duk ya ce shahararren rijiya a garin Madina, ana walakanta musulmi a kanta, ana hana mutane sai lokacin da ake buƙatar ruwa mai rijiyar sai ya hana amfani da shi. Manzon sallama ya ce duk wanda ya sai wannan rijiya yana da aljanna. Sayyidina Usman ya ce wa mai rijiya, ka yi kuɗin ta yadda ranka yake so a biya ka. Ya yanko kuɗin ko tayawa bai yaba ya bashi. Ire-iren waɗannan abubuwan da ya yi da dukiyansa masu yawa, ɗimbin dukiya na wucewan hankali, wanda a dalilinsu aka bashi aljanna da suna. Wata rana manzon sallama ya je ya zauna a cikin wani lambu. Da ya zauna sai ya sa kafansa tana suna reto ta cikin rijiya a bakin rijiyar da ke cikin lambun. Ya sa wani sahabi ya zama mai gadi a ƙofar lambun, ya ce duk wanda ya zo yake so ya shigo wajen nan kar ka bar shi shigo sai ka nemi izini na. Yana zaune shi kadai a cikin wajen, ɗan gadi yana bakin ƙofar lambu, sai ga sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya taho. Ya ce masa ka nema min izini a wajen manzon sallama, ina so zan shiga. Yanzu ya sa manzon sallama ya ce masa Abubakar yana neman izini. Ya ce ka je ka yi masa izini, idhin lahu wa abshir lahu bil janna. Ka ce ya shigo kuma ka masa albishir cewa shi dan aljanna ne. Da ya shigo sai ya zauna irin yadda manzon sallama ya zauna, shi ma ya sanya kafafuwansa guda biyu suna reto a cikin rijiya, yana bakin gabar rijiya. Ana zaune can sai ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kamar fa an koro su, saboda Allah madaukakin sarki ya hukunta wani abin da ya tsara, yayi ishara. Sayyidina Umar shi ma ya zo ya ce ka nema min izini a wajen manzon sallama. Ya zo ya ce manzon sallama Sayyidina Umar yana neman izini zai shigo. Ya ce idan lahu wa abshir lahu bil janna, ka yi masa izinin ya shigo, shi ma ka ce masa dan aljanna ne shi. Da ya zo sai ya zauna kamar yadda suka zauna, sai ya zama tun da rijiyan karama ne, iya zaman sunan ta cike, wani na hudunsu ba zai iya zama ba. Can sai ga Sayyidina Usman ya taho, shi ma ya zo ya ce nema min izini wajen manzon sallama. Yana zuwa ya zo ya samu manzon sallama ya ce Sayyidina Usman yana neman izini. Manzon Allah sai ya shiru ya sunkuyar da kai, ya ce idan lahu wa abshir lahu bil jannati ala balwa tusibu. Ya ce ka masa albishir da aljanna, amma ka faɗa masa akwai wani bala'i da zai same shi. Sayyidina Usman da ya shigo sai ga bakin rijiyar ta cike, sai ya zauna a gefe. Wani ishara yake cikin wannan? Za mu ɗauki ishara na abubuwa guda biyu da za su faru bayan mutuwar manzon Allah sallama. Abu na farko shine don mu fahimci ishara ne zuwa ga waɗannan su ne wanda za su biyo bayansa wajen khalifanci. Wa ya fara zuwa dama? Abubakar. Waye ya khalifa na farko bayan shi? Waye biyo bayan Abubakar na biyu? Waye ya biyo a khalifanci biyo bayan Abubakar? Waye biyo baya na uku? Usman. Waye khalifanci na uku? Dan Allah ya hukunta abin da ya so. To Sayyidina Usman shi kuma sai istinbadin wani hukunci. Bayan rasuwar manzo sallama, annabawa ana busne su ne a inda suka rasu. A ɗakin Aisha ya jinya ya rasu, kuma a nan aka yi masa kabari. Sayyidina Abubakar da ya rasu shi ma sai aka bisne shi a wannan ɗaki na Aisha. Sayyidina Umar tun an soke shi kafin ya rasu ya aika wa ummuna Aisha radiyallahu anha, ya ce yana roƙonta alfarma, domin tunda aka sanya kabarin manzon sallama da na sayyidina Abubakar a ɗakin, sai ya zama sauran wajen bashi da yawa, iya inda take ɗan rabawa ta kwanta kenan. Kuma sauran wajen sai ta ce ta bar shi ne wa kanta. Sai shi ko Umar tun an soke shi kafin ya rasu sai ya ce ku je ku roƙa min alfarma a wajen Aisha radiyallahu anha, idan Allah ya kaddari mutuwata ina roƙon a haɗa ni tare da abokaina ƴan uwana a waje guda. Da aka samu Aisha sai ta ce to wajen nan da na bar shi ne wa kaina, amma ba zan raba shi da ƴan uwansa ba. Da haka da ya rasu sai zama shi ma a nan aka saka shi, sai zama ɗaki yayi me kamar yadda rijiyan can su uku da suka zauna ta yi me Ɗaki shi ma sai zama yayi me? Usman ya ce sai ya ce tun daga ranar na fahimci manzon Allah sallama da Abubakar da Umar kabarin su bai zama waje guda, amma ni nawa ba zai zama tare da nasu ba. Dan haka su suna nan a ɗakin Aisha shine wajen, tunda gidan manzon Allah yanzu gaba ɗaya ya zama cikin masallacin Madina. Inda mimbarinsa yake yanzu shi ma ya dawo ta ciki, maimakon da a gaba yake to yanzu ya dawo ta ciki. Akwai sahu guda huɗu, uku kai kafin daidai inda mimbarin ya fara. Nan ne inda ake ce masa rauda, inda ya ce ma baina baiti, a wani lafazin ya ce ma baina mimbari kabari wa mimbari rawdatun min riyadil janna. Wannan lafazin ya zo da bait, wannan lafazin ya zo da alƙabar. Da haka shi Sayyidina Usman sai zamo kabarin gawansa an yi masa kabari ne a Baqi'a. Haka Allah madaukakin sarki ya ga dama ya hukunta abin da ya hukunta. To lalle kabari, wato duk lokacin da mutum ya kalle shi akwai wa'azi a cikinsa. Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa ma fiha min alkhairi wa shar, da abin da ke cikin rayuwar barzakhu na alkhairi da sharri. Yanzu kamar Fir'auna da shi da jama'ansa suna cikin azaba. Allah madaukakin sarki ya ce annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah ya ce wuta ne yanzu tun daga mutuwansu wuta ake bujuro musu da ita, ana azabtar da su da wuta safiya da maraice. In an tashi kiyama kuma da a shigar da su cikin matsananciyar azaba. Allah ya kare mu. To wannan sharrin ka wani kenan akan san zuciya. Duk dangantakanka da mutum, in ka fahimci abin da yake kai ba daidai ba ne, ka rabu da shi. In ka ki, wala da kai da shi makoman ku da ta zamo iri ɗaya. Ba ruwan Allah, an riga an maka gargaɗi, babu wani, ba ruwan Allah da wani dangantaka ta jini inda harkan imani ya raba. Allah madaukakin sarki ya ce za a mai da mutane ilallahi, zuwa ga Allah maulahumul haq, wanda shine majibincin su na gaskiya, alladhi tawallahum bi hukmihi alqadari, wanda shine ya jibinci al'amarin su da hukuncin sa na kaddara. Kamar yadda kullum muke faɗi, hukunci na kaddara kala biyu ne. Akwai kaddara kauniya, akwai kaddara shar'iyya. Kaddara kauniya ita ce yadda Allah ya tsara duniya za ta rayu. Ya halicce mu, cikin mu akwai masu imani, akwai kafirai, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Ya halicci ayyukan alkhairi, ya kuma halicci ayyukan sabo. Amma ya ba wa ɗan adam zaɓi wa zuciyarsa ta zaɓar masa abin da yake so ya rayu a kai, ko aikin banza ko aikin alkhairi. Wannan ita ce hukunci ƙadari kenan, ko ka ce ƙaddara kauniya. Amma hukunci shar'i ko ƙaddara shar'iyya ita ce kuma ta fara doka da Allah ya yi halittan, sai ya ce to amma abin da ya yadda in ka zo duniya ka yi shine ka yi musulunci, ba kafirci ba. Da haka wanda ya kafirci yayi ne akan zaɓinsa, shi yasa Allah zai azabtar da shi. Allah da ya yi halicci ayyuka, akwai na saɓo, akwai na kirki, amma shi ya ce maka aikin alkhairi yake so kai, ba na saɓo ba. Da haka mutum zai yi saɓo ne a bisa zaɓin ransa, saɓon yake so ya aikata. Shi yasa ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata. Amma ya ce wa amma man tagha wa athara al hayata ad-dunya fa innal jahima. Dan haka in mutum ya bi abin da san ransa yake so, wanda ya saba wa daidai, to zai tafi wuta. Wanda kuma ya ji tsoron tsayuwansa a gaban Allah, sai ya saba wa zuciyarsa akan abin da take so na ba daidai ba, sai ya ɗauki abin da take so na daidai, to wannan shine makomansa zai zama aljanna. Dan haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi hukunci, ya yi tsari, kuma ya yi adalci. Allah ta'ala, muna maka godiya a bisa shiriyan da kai mana na musulunci. Da haka fa nabadha fihim ma sha'a min anwa'i tadbir. Allah madaukakin sarki sai ya zama ya aiwatar da abin da ya so na nau'ikan gudanarwa. Thumma tawallahum bi amrihi wa nahyihi. Sannan Allah madaukakin sarki kuma shine yake jibintan mutane da umarninsa da haninsa. Wa arsala ilaihim rusul, ya kuma aika musu da manzanni. Wa anzala alaihim kutub, ya saukar da littafansa a kansu. Thumma ruddu ilaihi liyatawalla al-hukma fihim bil jaza'i.
Sannan Allah madaukakin sarki ya ce za a maida mutane kuma zuwa gare shi domin ya jibinci yin hukunci cikin su ta hanyar bawa kowa sakamakon abin da ya aikata. Wa yusibahum ala ma amilu min alkhairati, ya ba su lada akan abin da suka aikata na alkhairi. Wa yu'aqibahum ala shururi was sayyi'at, ya musu uquba akan sharrin da suka aikata da miyagun ayyuka. Wa lihadha qala, saboda haka ya ce ala lahul hukmu, ku saurara, hukunci na gaba ɗaya fa na Allah ne, shine zai yi. Wahdahu la sharika lahu, shi kadai sa bashi da wani abokin tarayya cikin hukuncinsa. Wa huwa asra'ul hasibina, kuma shine mafi gaggawan masu yin hisabi. Li kamali ilmihi wa hifdhihi li amalihim, saboda kamalan da yake da shi na ilimin sa da kuma kiyaye ayyukan mutane. Bima athbatahu fil lawhil mahfuz, saboda abin da Allah ya tabbatar a cikin lawhil mahfuz. Thumma athbatathu mala'ikatuhu fil kitabi allazi bi aydihim, sannan mala'ikunsa suka tabbatar da wannan abin a littafin da yake hannunsu. Fa idza kana ta'ala huwa al-munfarid bil khalqi wat tadbiri, in ko har ka yadda ka tabbatar ka fahimci cewa lallai ashe Allah madaukakin sarki shine makaɗaici ta hanyar halitta da gudanar da halitta, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, kuma shine mai iko akan bayinsa, wa qad i'tana bihim kullal i'tina'i, sannan ya ba su kulawa mafi gamewan kulawa fi jami'i ahwalihim, cikin dukkanin halayensu. Wa huwa allazi lahu al-hukmu al-qadari, kuma shine wanda yake da hukunci na kaddara, wa hukumu shar'i, da hukunci na shari'a, wal hukumul jaza'i, da hukunci na yin sakamako. Fa aina al mushrikin al udula an man hadha wasfuhu wa na'atuhu? To mushrikai ta ina ne suka samu madogaran da za su kauce daga bin wanda wannan shine sifansa, wannan ita ce wannan shine sifan da yake da shi? Kaga ba su da wani madogaran da za su dogara akai. Ila ibadati man laysa lahu min al-amri shay, su koma suna bautan wanda bai da komai a hannunsa na wannan al'amarin. Wala indahu mithqala dharratin min an-naf'i, bai da daidai misalin ƙwayan zarra na amfani a hannunsa. Wala lahu qudratun wa irada, bai da iko, bai da nufi. Dan adam bai da iko, bai da nufi da ya isa ya ce wannan abin da yake da nufi sai ya aiwatar da shi, bai isa ba. Malai ce amma wallah, malai ce ina rantsuwa da Allah, law alimu hilmallahi alaihim, masu bautan wani Allah, mushrikai, matsafa, bokaye, masu kiran Allah ɗa, Allah uba, Allah kaza, da su da ire-irensu, ba dan haƙuri na Allah Maɗaukakin sarki wa afuhi wa rahmatihi bihim, da afuwansa da rahamarsa gare su ba, wa hum yubarizunahu bishirki wal kufrani, su kuma suna yin fito na fito da Allah ta hanyar shirka da kafirci, wa yatajarra'una ala azamatihi bil ifki wal buhtani, sannan suna nuna jarantansu da ƙwarin kansu akan girman Allah ta hanyar ƙarya da ƙirfaɗi. Wa huwa yu'afihim wa yarzuquhum, tare da haka kuma Allah yana ba su lafiya, Allah yana azurta su. Lanabadhat dawa'ihim ila ma'arifatihi, lan jadabat dawa'ihim ila ma'arifatihi, da abin da suke da'awa ɗin nan ya ja su zuwa ga sanin Allah. Wa zahalat uqulahum fi hubbihi, da kwakwalansu sun ɗimautu, sun karkaci gaba ɗaya zuwa ga sonsa. Wala maqatu anfusahum ashaddal maqati, da su da kansu sun zargi kansu mafi makuran zargi. Inda waɗannan abubuwan hankalin yana musu amfani. Abubuwa ga sunan da suka kewaye mutane, har masu cewa ba Allah, su kansu ga abubuwa nan da suka kewaye suka wanda sun tabbatar musu da cewa akwai Allah. To da a ce sun fahimci wannan abin, sun daidaita shi a tunaninsu, to da wannan abin ya kai su zuwa ga fahimtar cewa lallai akwai Allah, kuma da sun so Allah, sannan da sun dawo sun zargi kansu akan abin da suka riƙa faɗa na saɓon Allah. Haithu in qadu lida'i shaytan, ta yadda ya sai gashi kuma sun miƙa wuya zuwa ga mai kira zuwa ga shaitan, almujibu lil khizi wal khusrani, wanda zai hukunta musu fadawa cikin taɓewan Allah da hasara, taɓewa a wajen Allah da hasara. Walakinnahum qaumun la yaqiluna. Allah ya ce sai dai matsalan su kawai su mutane ne ba su da hankali. Duk mutumin da ya rasa hankali to ba abin da ba zai yi ba. Baka ganin yanzu da Turawa suka rasa yadda za su yi su lalata al'umman ƙasar nan, su lalata sha'anin gudanar da musulunci, me suka yi? Kusan na ɗaya dai na faɗa muku yanzu ai. Mun ga jama'a Mun je an taron jama'a masu yawa, amma tun da alkhairi ne ya kawo su, an yi shi an tashi lafiya. Ko tsinke ba wanda aka sata masa tsinke. Sannan mun ga jama'a cikin mawadata wanda Allah ya sa musu ƙaunan son su ga ana hidiman addinin Allah. Masallaci ne ɗan ƙarami a unguwa, in ka ɗauke shi sai ka jefo shi a cikin wannan ya ɓata. Amma da a wannan dauran da za a yi, abin da suka tara don tarban baƙi sama da miliyan 1, sama da miliyan 1 kawai don a tarbi baƙi. Abinci ne, kowane abinci sai an kawo shi da nama. Kai don shagwaba ma, kafin lokacin karyawa ma, tunda an yi sallah asuba ake farawa, kafin lokacin karyawa ya ma sai an zo an bi layi layi da Lipton da biskit. Wannan a ɗan watsake ne kafin lokacin karyawa ya zo a karya. Da haka kenan so huɗu ake sabin ɗin mutane abinci. Duk ƙoƙarin su. Na faɗa muku na fiya wata, wani mutum ɗaya shi ya riƙa kawo fiya wata, duk yawan jama'an nan, wani ya sha, ya wanke hannu, ya yi alwala, ya yi kaza, amma har aka gama fiya wata bai taɓa yankewa ba, shi kaɗai ɗinsa. Wuta, kafin a fara, abinda suka fara, aka fara loda wa mita kati na 50,000 kawai saboda program ɗin sati ɗaya. Janareto aka cika da mai, aka ajiye jarkokin mai a gefe standby. Tun da muka fara har muka gama ba a san matsalar wuta a wajen ba. Kuma ba ko a jikinsu ba wanda zaka ga ya shigo yana har haɗa fuska irin da baƙi sun zo sun cika musu masallaci ana kaza. To wannan yana daga cikin me darussa. Abin da za mu ɗora kuma shine abin da za mu yi don masu ‘ya'ya su zamo gata wa ‘ya'yansu, kuma al'umma su taimaki wanda ba su da ƙarfi. Shi yasa na ce muku wannan yana da alaƙa da kuɗi. Ina tunanin wala Allah, in dai Allah ya sa muna halin lafiya, mai yiwa za mu yi shimfiɗansa a huɗubar mu ta mako mai zuwa, kafin sai kuma mu zo mu daddale shi a wajen majalisin tafsiri na sati mai zuwa, mu ba wa mutane shawari da irin abubuwan da muke ganin ya kamata a yi domin a samar da mafita, a gudu tare a tsira tare. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.